Rushe gine-ginen da gwamnatin Abba ta zargi tsohuwar gwamnati da baiwa jama'a ba bisa ƙa'ida ba shine babban abin da ya fi ɗaukar hankali cikin dukkanin ayyukan da Gwamna Abba ya yi a cikin waɗannan kwanaki. Kwana guda bayan rantsar da shi, Abba ya fara ruguje waɗannan gine-gine, lamarin da ya baiwa matasa damar ɗibar kayayyakin da suka rage a wani abu da suka kira ganima. Rusau ɗin da Abba Gida Gida ya yi a filin sukuwa da sansanin alhazai na Kano da otal ɗin Daula da kuma babban filin Idi na Kano na ci gaba da haifar da cece kuce, inda wasu ke zarginsa da bita da ƙulli, yayin da wasu ke cewa ya raba su da hanyar abinci, a gefe guda kuma yake ci gaba da shan jinjina daga magoya bayansa. A kwana a tashi, yau an haura sama da kwanaki 10 da sabbin gwamnoni da ma shugaban ƙasa a Najeriya suka ɗare kan karagar mulki bayan shan rantsuwa. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na cikin gwamnonin da ayyukansu suka fi ɗaukar hankali a Najeriya saboda yadda siyasar jihar ke da zafi da kuma irin matakai masu tsaurin da ake ganin ya ɗauka. A cikin waɗannan kwanaki, Abba Kabir Yusuf ya aiwatar da abubuwa da dama, kuma a wannan rahoto za mu taɓo kaɗan daga cikinsu. Da farko dai, Abba Kabir ya ayyana dokar ta ɓaci akan samar da ruwan sha, la'akari da yadda al'ummar jihar ke fama da tsananin kamfan ruwan shan. Gwamnan da ake wa lakabi da Abba Gida Gida ya sanya wannan doka ne mako guda bayan an rantsar da shi lokacin da ya ziyarci madatsar ruwa ta Challawa, yana mai cewa ba zai yiwu jama'ar Kano su rasa ruwan sha ƙarƙashin jagorancinsa ba. Gwamna Abba ya kuma sauke jami'an hukumar alhazai na ƙananan hukumi 44 da ke jihar a sakamakon zargin rashin gudanar da aiki yadda ya kamata da aka yi musu. Bayan da sabon gwamnan ya sallami jami'an hukumar alhazai na ƙananan hukumomin, ya kuma sauke shugabancin hukumar kula da jin daɗin alhazai tare da naɗa sabo, sannan ya umarci tsohon shugabanci ya miƙa ragaman mulki nan take don ci gaba da shirye-shiryen aikin hajjin bana. Wani babban abu da ya ɗauki hankalin al'ummar Kano shine yadda ba tare da wani ɓata lokaci ba, Abba Gida Gida ya kafa kwamiti da kuma samar da kotun tafi da gidanka da za ta hukunta masu ƙwacen waya. Ƙwacen waya dai wani abu ne da ke ciwa Kanawa tuwo a ƙwarya, la'akari yadda barayi ke cire imani wajen ƙwacen wayar ta hanyar hallaka mutane ba ji ba gani. A ranar da aka rantsar da Abba Gida Gida, ya sanar da naɗa wasu mukamai da suka haɗa da sakataren gwamnati, sakataren yaɗa labaran gwamna da kuma shugaban ma'aikatan fadar gwamnati. Waɗannan mutane dai na cikin masu riƙe da manyan mukaman gwamnati a jihar, wanda gwamnan yake sa rai zai samu tallafin da yake buƙata a wajensu don ci gaba da aikinsa. Abu na shida, kafin Gwamna Abba ya sanar da naɗin sabbin mukamai, sai da ya sauke dukkanin masu riƙe da mukaman siyasa tare da umartarsu da su miƙa ragaman mulki da gudanarwa ga manyan sakatarorinsu. Kazalika, bayan da ya saba layin rantsuwa, kafin ma ya kai ga shiga gidan gwamnati, sai da Abba Gida Gida ya kai ziyara wasu muhimman gurare a jihar da suka haɗa da makarantar kula da gyaran hali da ke garin Kiru da asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da madatsar ruwa ta Challawa da sauransu. Guda daga cikin manyan batutuwan da Kanawan ke yabawa da shi a cikin ayyukan na Abba Gida Gida a sama da kwanaki 10, akwai soke cefanar da asibitin yara na Hasiya Bayero mai ɗimbin tarihi da tsohuwar gwamnatin Kano ta Abdullahi Umar Ganduje ta yi. Wannan kuma ya samo asali ne bayan da Abba Gida Gida ya yi zargin an sanya badakala da kuma nuna 'yan uwantaka a wajen cinikin asibitin, duk kuwa da buƙatar da Kanawa ke yi wa wannan asibiti. Rushe gine-ginen da gwamnatin Abba ta zargi tsohuwar gwamnati da baiwa jama'a ba bisa ƙa'ida ba shine babban abin da ya fi ɗaukar hankali cikin dukkanin ayyukan da Gwamna Abba ya yi a cikin waɗannan kwanaki. Kasancewar lamarin ya tsallaka har zuwa ƙasashen ƙetare. Kwana guda bayan rantsar da shi, Abba ya fara ruguje waɗannan gine-gine, lamarin da ya baiwa matasa damar ɗibar kayayyakin da suka rage a wani abu da suka kira ganima. Tuni rahotanni suka ce ajalin matasa biyu. Rusau ɗin da Abba Gida Gida ya yi a filin sukuwa da sansanin alhazai na Kano da otal ɗin Daula da kuma babban filin Idi na Kano na ci gaba da haifar da cece kuce, inda wasu ke zarginsa da bita da ƙulli.
yayin da wasu ke cewa ya raba su da hanyar abinci, a gefe guda kuma yake ci gaba da shan jinjina daga magoya bayansa. Abu na ƙarshe da za mu bitar sa a cikin wannan rahoto shine umarnin da Abba Gida Gida ya baiwa rundunar 'yan sandan jihar na ta kama duk matashin da aka gani a kusa da gine-ginen da aka rusa yana neman kwasar ganima. Wannan ɗabi'a ta matasan dai na ciwo masu shagunan da aka rushe tuwo a ƙwarya, ganin yadda suke musu kankat, yayin da wasu ke ganin sata ce zalla. Waɗannan dai na cikin manyan ayyukan da Abba Gida Gida ya aiwatar a cikin kwanaki 11 da yanzu ya kwashe yana mulkin jihar Kano, wanda kuma babu shakka ke ci gaba da janyo masa yabo da kuma suka a wasu ɓangarori.